Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya al mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Da yawa mutane suna ta bugo waya suna tambayan mafarkin raƙumin dawa. Abdulgani Annabulsi ya kawo shi a cikin taɗiru nashi, mujalladi na farko, shafi na 150, harfin da yake magana akan harfin za'i, babi da yake magana akan azurafatu, watan kamar raƙumin dawa. Ga abin da shi Abdulgani Annabulsi ke faɗa. Ya ce shi a cikin mafarki ganin raƙumin dawa babu alkhairi a cikinta, matuƙar ta shigo ba tare da wani kaya a kanta ba, ko wani abu na fa'ida, ko wani abu na dukiya. Wasu ka ce a wata mace ce kyakkyawa za a iya haɗuwa da ita ko za a iya mu'amala da ita, ko kuma wata mace da za ta zo da wasu labarai wanda suke garibai, ma'ana labarai baƙin labarai da ba san su ba, ko matar kyakkyawa ce, kuma za ta zo ta fuskar da ake zaton wani baƙo zai iya zuwa ta wannan fuskar, ma'ana ko wasu 'yan uwa da suke alƙawarin zuwa, ko wani sadiki ɗan uwa ko amini da ya yi alƙawarin zuwa, kuma za ta ɗebe kewa da wannan labarin na gaskiya da za ta bayar. Aka ce ko kuma wata mace wadda za a aure ta, ko kuma wani ɗa da za a haife shi wanda ba za a yi imani da al'amuransa ba. Shi dai raƙumin dawa a kodayaushe akan fassara shi da mace wadda ba za ta tabbata a gidan aurenta ba, saboda ita raƙumin dawa tana matuƙar jin tsoron a hauta a gadon bayanta. Saboda haka wata mace ce wadda ba za ta so yawan kwanciyar aure ba, shi yasa mace da ba za ta yi zaman aure ba za a iya haɗuwa da ita. Wasu suka ce a duk wanda ya mafarki raƙumin dawa, mai yiwuwa in yana da alaƙa da wasan tsere zai iya cin nasara saboda tana da gudu sosai. Wallahu a'lam.